Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Futi, amma da farko ga muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta saka ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 34 na faɗin jihar. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da biyan kuɗaɗen da hukumar shirya jarabawar kammala sakandare take bin jihar. Rundunar sojin Najeriya ta kama wasu masu ƙera makamai a jihar Filato. Wasu ɗaliban makarantu a ƙaramar hukumar Bade da Jakusko sun samu tallafin kayan karatu da rubutu kyauta a jihar ta Yobe. Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya sun gudanar da taro akan matsalar tsaro da halin ƙuncin da yankin Arewa ke ciki. Ƙungiyar haɗakar malamai da ma'aikatan jami'ar jihar Yobe sun tallafa wa ɗaliban da ibtila'in gobara ta ƙona wa ɗakunan kwana a jami'ar ta Yobe. Ga labaran bi da bi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta shelanta ranar 25 ga watan biyu na shekarar 2025 a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 34 na faɗin jihar. Wakilinmu daga jihar Katsina, Rabi'u M. Yaro, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina, wato Katsina State Independent Electoral Commission, ta gudanar da gangamin 'yan jarida domin sanar da al'ummar jihar baki ɗaya cewa za su gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma gundumomi, wato zaɓen ciyamomi da kuma kansiloli a shekarar 2025 idan Allah ya kai mu. A lokacin da yake zantawa da manema labarai, shugaban hukumar Faskari ya ce za su gudanar da wannan zaɓe ranar 25 ga watan Fabrairu, wato watan biyu na shekara mai kamawa idan Allah ya kai mu. Dama dai alhakin hukumar ne, kamar yadda ya ce, su sanar da al'umma kafin zaɓe kwana 300. Ya ce hukumar su ta ware kwana 305 domin gudanar da wannan zaɓe. Wannan shine sanarwar da ta je kunnuwan dukkanin jam'iyyun da ke buƙatar shiga wannan takara. Sannan kuma ya ƙara jaddada cewa kowace jam'iyya za ta kawo ɗan takararta domin kuwa a tantance shi a kuma yadda da shi a wannan hukuma.
Wannan shirye-shirye da aka yi wanda shugaban hukumar zaɓen jihar Katsina zai gabatar a wannan wuri na ɗakin taro na hukuma. 'Yan jarida, ina muku barka da zuwa, barkan ku da rana. Ina muku barka da zuwa da wannan rana yau 14 ga watan Fabrairu, hijira ta 2024, wanda nan bisa ga ƙa'idojin kundin tsarin mulki na ƙasa da kundin tsarin mulki na tarayya da namu ya ba mu damar mu zaɓe, mai gudanar da zaɓe a ƙananan hukumi a jihar mu. To wannan ce ranar muka samu damar mu buɗe wannan taro da cewa za mu zaɓen ƙananan hukumi in Allah ya kai mu 25, 15 ga watan Fabrairu, hijira ta shekara ta 2025 insha Allah, wanda za a zaɓi ciyamomi 34, za a samu kansiloli 361 insha Allah. Daga wannan rana 14 ga wata zuwa 15 ga wata shine ba mu rana kwanaki 365, wanda doka abin da ta ce in za ka yi zaɓe sai ka ba da kwanaki kada su gaza 360. To mun ba da 365 don a samu ƙa'idar a cika duk abubuwan da ya kamata. To muna ba da shawarar duk 'yan siyasa wanda za su shiga wannan takara sai waɗanda suke da rijista. Jam'iyyun suna da rijista wanda kowa ya san, wanda bai da rijista ba za mu yi ba. Kaga alamun babu ɗan takara mai zaman kanshi. Kuma sai wanda jam'iyya za ta ce za ta ɗauki nauyin shi, shi za mu yarda da shi. Kuma za mu raba wa'ansu takardu guidelines wanda da timetable na wa'annan ƙa'idojin zaɓe da timetable, tsare-tsaren zaɓen da dokokin zaɓen, za mu raba su duk wa'annan abokan mu'amalar mu daga nan ba daga gobe insha Allah zuwa lokacin da muka ɗan kammala shirye-shiryen mu. Kuma muna ita commission tana neman goyon bayan wa'annan abokan mu'amalar mu. Su 'yan siyasa Da masu ruwa da tsaki da NGO masu zaman kansu da su ba mu gudunmawa, don Allah a yi gargaɗi, gangami, a sa masu zaɓe su fito su yi zaɓe. Don aikin 'yan siyasa ne, ba aikin wani mu ce mutane su zaɓe. Jam'iyyu suke da wannan hurumin su gargaɗi mutanen su zo su zaɓe su, su zo su zaɓe su, zaɓi wanda suke so. Kuma muna ƙara roƙo da su jami'an tsaro da ke jihar nan su ba da cikakken tsaro lokacin zaɓen nan. Babu kamar ƙananan hukumomi da suke fama da annoba ta wannan rashin tsaron. Muna son kuma mutanen jiha su masu bin doka ne, su bi doka, su kauce wa tashin hankali cikin wannan abun. Ina godiya, alhamdulillah.
Rabiu M. Yaro daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya, labarun Al'umma TV.
Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara da hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta Afirka ta Yamma, wato WAEC, sun amince da shirin biyan kuɗaɗen jarabawar naira biliyan 1 da miliyan 4 da ake bin gwamnatocin baya a jihar. Gwamnan ya kuma tabbatar da fitar da sakamakon jarabawar na ɗaliban sakandaren Zamfara da aka hana a shekarun baya. Hukumar shirya jarabawar ta hana ɗaliban sakamakon jarabawar ne sakamakon rashin biyan kuɗin jarabawar naira biliyan 1 da miliyan 4 da ake bin gwamnatin jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar, ta ce gwamnan ya gana da shugabannin majalisar a ofishinsa da ke Abuja a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A cewar sanarwar, tawagar hukumar ta samu jagorancin shugabar kwamitin gudanarwa ta kuɗi Hajiya Binta Abdulkadir da shugabar ofishin hukumar ta ƙasa Dr. Amos Dangut. Sanarwar ta ƙara da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da hukumar WAEC kan yadda za a shawo kan matsalar. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗa ya ba da damar daidaita zunzurutun kuɗi har naira biliyan 6 da miliyan 2 da ake bin 'yan kwangila da masu ba da shawara a faɗin jihar. Wannan gagarumin mataki na da nufin sake farfaɗo da ayyukan da suka tsaya cak a jihar tare da tabbatar da samun ci gaba a jihar. Injiniya Sani Magaji Ingawa, kwamishinan ayyukan gidaje da sufuri, ya bayyana wannan gagarumin ƙuduri bayan kammala taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na biyu na shekarar 2024. Yunƙurin Gwamna Raɗa yana haskakawa ƙoƙarinsa na magance matsalar kuɗi a faɗin jihar. Rundunar Sojin Najeriya ta kama wasu masu ƙera makamai a jihar Filato a wani samame da ta kai a masana'antarsu. Wannan farmakin ya samo asali ne sakamakon wajabcin kawar da ayyukan ta'addanci a jihar mai fama da 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Sojojin sun ƙwato makamai da dama da suka haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 da wasu abubuwa masu haɗari. A yanzu dai haka sojoji na gudanar da aikin share fage ne a wani tudu mai cike da tsaunuka a lokacin da suka gano keɓantaccen ginin da ake amfani da shi wajen ƙera muggan makamai a jihar. Kayayyakin da aka ƙwato daga masana'antar sun haɗa da bindigogi 17 da bindigogi ƙirar AK-47 guda huɗu da ƙananan bindigogi 11 tare da bindiga mai jigida guda biyar da dai sauran harsasai da dama. Sauran kayayyakin sun haɗa da zarto guda uku, bindigogin gida guda 21 da guduma guda huɗu, injinin yin fenti guda ɗaya da dai sauran kayayyakin laifukan. Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya sun gudanar da taro akan abin da ya shafi matsalar tsaro da halin ƙuncin da yankin Arewa ya tsinci kai a cikinsa. Wakilinmu daga jihar Kano, Walidi Yusuf Hali, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Majalisar Sarakunan Jihohin Arewa 19 ne dai suka gudanar da taron da ya shafi matsalar tsaro a Arewa House da ke Kaduna. Taron da Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya jagoranta. Mai Martaba Sarkin Sudan Alhaji Muhammadu Barau Mu'azu na biyu Ya halarci taron sarakunan Arewa a ɗakin taron da ya gudana a Arewa House da ke garin Kaduna. Mai Martaba Sarkin Sudan ya wakilci Etsu Nupe Alhaji Yahaya Abubakar, shugaban Majalisar Sarakunan Gargajiya na Jihar Neja.
Allah ya maka komai.
Taron mai taken hanyoyin shawo kan rashin tsaro wanda hakan ke kawo tsarabe-tsarabe ga koma baya a arewacin Najeriya. An gudanar da taron ne a ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Bayan lamarin tsaro, sarakunan sun tattauna kan yadda za a ɓullo wa abin da ya shafi tsadar rayuwa da ke addabar al'umma a yankin arewacin Najeriya. Daga cikin mahalarta taron akwai Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Zaki gangare sabkawa, gangare sabkawa, sun kuye salama, sun kuye sun kuye salama. Gyara kyau, gyara kyau.
Sai Mai Martaba Mai Kaltungo Injiniya Sale Muhammad OON. Da yake nasa jawabin, Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga al'ummar Arewa da su zamto masu haƙuri tare da biyayya ga shugabanninsu, sannan ya hore su akan su zamto masu son zaman lafiya a yankunansu na Arewa. Ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta duba akan yanayin da al'umma ke ciki domin kawo musu sauƙi da sassauci a rayuwa. Daga Kadunan Najeriya, Walid Yusufari, labarun al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da biyan kuɗaɗe da hukumar shirya jarabawar kammala sakandare take bin jihar. Rundunar sojin Najeriya ta kama wasu masu ƙera makamai a jihar Filato. Wasu ɗaliban makarantu a ƙaramar hukumar Bade da Jakusko sun samu tallafin kayan karatu da rubutu kyauta a jihar. Idan muka dawo, labaran za su ci gaba. Barka da dawowa. Wasu ɗaliban makarantu a ƙaramar hukumar Bade da Jakusko sun samu tallafin kayan karatu da rubutu wanda ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Bade da Jakusko, Malam Hassan Alfinjaz, ya raba musu kyauta domin su ƙara ƙwazo na cin jarabawa da kuma samun sakamako mai kyau. Alhaji Bello Usman na ɗaya daga cikin wakilan ɗan majalisar wanda ya yi wa manema labarai ƙarin bayani game da rabon tallafin. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Kasancewar ilimi shine hasken rayuwa, ɗalibai da dama ne suka samu tallafin takardu wanda zai taimaka musu matuƙa gaya wajen cin jarabawar JAMB, wanda ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Bade Jakusko, Malam Hassan Alfinjaz, ya raba wasu makarantu a tsakanin Bade da Jakusko. Malam Bello Usman da ke zama ɗaya daga cikin jagororin Malam Hassan ya ce babu shakka ya yi abin ayaba, hakan kuma zai taimaka wa ɗaliban wurin cin jarabawa.
Wannan program ne za mu yi wanda mai gidanmu ya kawo, Malam Hassan Ibn Jagduwa, a wannan constituency nasa na Bade da Jakusko. Aka yi selecting, ba ma selecting ba ne, duka makarantu ne da suke Bade Jakusko constituency duka, da private da public school. Muna da makarantu 21 a nan gari, muna da guda 17, a guda 18 a Jakusko, muna da makarantu guda uku, su ne suka zama guda 21. Kuma mun yi sampling information ɗinku daga record educational zone, muka samu total number na kowane SS3 na kowane makaranta, kuma aka yi allocations wannan littattafai based on population na kowane makaranta.
Ɗaya daga cikin shugabannin taron, Sani Karage Sekelefiyan, Ya yi ƙarin haske.
Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ƙaddarawan shi ya ƙaddara muka samu kanmu a nan yau domin mu halarci wannan babban taro. Domin duk cikin tarurruka, irin wannan taro na ilimi yana ɗaya daga cikin tarurrukan da ake alfahari da shi ko da addinance ne. Saboda in an yaƙi jahilci, to al'umma za ta zauna lafiya.
Wasu daga cikin shugabannin makarantu daban-daban sun yi godiya dangane da wannan tagomashi da ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Bade Jakusko, Malam Hassan Alfinjas, ya tallafa wasu ɗalibai da takardu domin samun ilimi mai nagarta.
Abin da ya mana ya kyautata makarantu ga baki ɗaya. A gaskiya idan muka samu irin wayannan mutane a dangane taimako da suke yi, wannan shine taimako da ya kamata a yi wa ɗalibai, kuma gaskiya an ji daɗi.
Godiya ga wannan abin da ɗan majalisa ya ji muke a wani wuri, amma yanzu gashi ya zo mana. Mu muka ce shi ya fara ma, mu a wurinmu shine daidai. Muna masa fatan alheri, dan wannan ba ɗalibai ba, dan ba a san alherin wannan ilimin ina iyaka zai karasa ba. So muna masa fatan alheri, kuma Allah ya sa ya baka, Allah ya sa ya ɗaukaka.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka samu wannan tagomashi ga yadda suke cewa.
Gaskiya muna farin ciki sosai da wannan abu da aka kawo mana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Gaskiya mun ji daɗi sosai irin wannan taimakawa da ya mana, kuma muna roƙon Allah, Allah ya saka mai da gidan aljanna.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, Al'umma TV.
Ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara rana ce da Hukumar Kula da Al'adu da Inganta Tarihi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta ware a matsayin Ranar Rediyo ta Duniya. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau ya bi diddigin wannan rana da kuma tarihin rediyo cikin wannan rahoton nasa.
A tsakiyar shekarar 1895 ne wani matashin baturen ƙasar Italiya mai suna Guglielmo Marconi ya ƙirƙiri akwatin rediyo. Sai dai kuma hukumar kula da adana kayan tarihi da inganta al'adu ta duniya, wato UNESCO, ta ƙirƙiri wannan rana ta rediyo a ranar 3 ga watan Nuwamba na 2011 da zuma ilmantar da al'umma. Al'ummomi da dama ne dai a nan duniya ke bayyana ra'ayinsu dangane da wannan ranar. Malam Sani Umar Kulumbu wani dattijo ne da ya bayyana rediyon a matsayin wani abun da ke da aure a tsakaninsu.
Wannan rana tana tunatar da mu irin muhimmanci da kuma tasirin rediyo da muke amfani da shi. A nan ne muke samun haɗin kan wayar da kai da kuma manufofin gwamnati, da kuma mu ma mukan kai kokenmu, gwamnati tana shauraron mu, musamman a ƙaramar hukuma idan an shaurari abubuwan da muke yi, ko kuma wajen gabatar da aikin gayya kamar sharan gari haka, to a nan akan ɗauka a rediyo ana watsawa, sannan gwamnati tana kawo taimako na kayan aiki da muke amfani da su. Kaga rediyo yana da muhimmanci a wannan.
Me ka taɓa ji a cikin rediyo wanda ba za ka manta ba?
Wai irin labarukan nan na tashin hankali da a ce wani ambaliyar ruwa ya faru, ko kuma a gobara ta tashi a wani gu, ba ma jin daɗi irin wannan. Ko kuma a yanzu haka da muke ciki a ƙasar nan yanzu, taɓarɓarewar tattalin arziki da ya kawo mana matsalar yunwa, sai ka ji farashin kaya ya tashi a nan, farashin kaya ya tashi a nan. To kullum kafin ka fita daga gida kana tunanin in ka je kasuwar ku kai ya za ta kasance maka.
Yayin da wasu kan iya sauraron rediyo, sai dai har yanzu wasu matasa walau na yankunan karkara da ma na birane tuni suka daina sauraron rediyon. Aisha Jeka da Fari wata matashiya ce daga jihar Gombe, ta ce ita ba ta sauraron rediyo. Inda ke. Aisha Abdullahi, kamar kina jin rediyo ne?
A gaskiya ni dai bana jin rediyo da ya zamana ya zama kamar tsohon yayi.
Idan za ki samu labari, ta ina kike samu?
Eh to, in zan samu labari na fi samun sa ne a social media.
Kina ga sahihin labari ke samu?
Wani lokacin sahihi ne, wani lokacin kuma ba bai cika zamowa gaskiya ba, musamman kafin ka samu labari zai zama na ya ɗau kwanaki, ba kamar dai a rediyo ba.
Adamu Bangarati wani matashi ne daga yankunan karkara, inda ya ce shi ma baya sauraron rediyon a halin yanzu, ganin cewar ya koma sauraron wasu hanyoyi na samun labaran.
Ba na ji.
Me yasa baka jin rediyo?
Babu.
A babu kuma? Baka ganin kakanninka a ƙauye suna jin rediyo?
Ina gani.
To kai me yasa baka ji?
Abun ne kawai ra'ayin bai abu.
Ko me ya kawo raguwar sauraron rediyon? Wannan tambaya ce da muka mika ta ga Malam Muhammad Manga Ahmad, wadda kuma shine shugaban tsangayar nazarin aikin jarida a kwalejin ilimi da ke Misau.
Abin da ya sa aka rage jin rediyo shine samun ci gaba da aka samu kamar na abin da ya shafi social media.
Shine kawo babban raguwa da ake na samu na sauraron rediyo a dukkan al'umma da ake da su yanzu.
A harkan yaɗa labarai, kamar shi rediyo ɗin da abin da aka samu na yanzu social media, kamar wanne ne za a ce aka fi samun labarai masu sahihanci?
Masu yaji yawanci akan same su ne a rediyo, saboda shi social media a hanyar sadarwa ne wadda mutane sukan shiga ne ba tare da sanin menene ka'idan labarai ba. Kawai kowa yana shaci faɗinsa ne, amma in ka samu rediyo za ka samu muhimman ayyuka ne wadda za ka samu kowane labari ka samu ya fito, za ka samu source ɗinsa ya fito daga reliable source, ba kamar yadda shi ake samu a social media.
Duk da rediyo ya kasance tsohon yayi, amma har yanzu al'ummomi da dama kan yi amfani da rediyon wajen samun saƙonni. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Ƙungiyar haɗakar malamai da ma'aikatan jami'ar jihar Yobe sun tallafawa wasu ɗalibai mata da ibtila'in gobara ya ƙona masu ɗakunan kwana a jami'ar ta jihar Yobe. Har wa yau wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ganin yadda ibtila'in gobara ya yi wa wasu daga cikin ɗalibai mata na jami'ar jihar Yobe barna a ɗakunan kwanansu, ƙungiyar Umma da haɗakan malamai da ma'aikatan jami'ar jihar Yobe sun baiwa ɗaliban tallafi na takardu na rubutu da kuma abin rubutu domin rage musu raɗaɗin ibtila'in wannan gobarar. Ibrahim Liman da ke zama mataimakin magatakardar ƙungiyar Umma ya ce sun yi hakan ne domin tallafawa ɗaliban da abubuwan rubutu.
Ita kuma wannan ƙungiya ta Yobe University Umma Foundation, wanda taro ne na duk ma'aikata da suke aiki a wannan jami'an, wanda kowa yana ba da gudunmawa wani kaso na albashinsa. To a cikin kaso na wannan albashin nan da aka yi pooling wannan resources din, shi ne aka yi tunanin aka sayi long wannan exercise book din mai dan tsayi nan, sannan kuma exercise books an sayi wayannan guda 200, aka sayi exercise book guda 400, aka sayi biro ƙwaya 200. Domin daga bincike da muka gudanar daga hostel din, daga wanda take wakiltan a hostel din, ta ce akwai ɗalibai sun kai 200 a cikin wannan wajen. To wannan gudunmawa ne na ma'aikatan jami'ar Yobe.
Ɗaya daga cikin ɗalibai mata da gobara ta shafa ta yi wa ƙungiyar Umma godiya dangane da wannan tallafi da suka ba su.
A Yobe State University wannan abu ya faru da ni, kuma mun gode a ƙungiya ta Yobe University Umma Foundation da ta kawo mana ɗauki na takardu. Mun gode sosai, muna murna. Allah ya saka da alkhairi.
A nasa ɓangaren, Dr. Sani Isa, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin kula da tallafa waɗannan ɗalibai mata, ya yi ƙarin haske.
Yadda hukumar ɗaukin gaugawa ta zo ta nan take, tare da kuma goyon bayan gwamnatin jiha, sun kawo mana abinci. Akwai biredi, akwai sardine, akwai spaghetti, akwai Indomie, akwai katifu, akwai gidan sauro da dai sauransu.
Farfesa Muhammad Mala Daura, shugaban jami'ar jihar Yobe, ya ce suna ci gaba da kulawa da waɗannan ɗalibai da gobara ta musu barna. Don haka ya yi godiya ga ƙungiyar Umma, malamai da ma'aikatan jami'ar jihar Yobe bisa wannan tallafi na takardu da littattafai da suka baiwa ɗaliban.
Alhamdulillah, gwamnatin Yobe ta aiko da shi mataimakin gwamna, Honorable Idi Barde Gubana, da kuma sakatare gwamnati, Malam Baba Malam Wali, da ita Honorable Commissioner Dr. Mairo Amshi, da ta sakatare na SEMA, dukansu suna nan sun halarci wannan gurin da gobaran ya taso. To wannan ba ƙaramin ƙarfin gwiwa suka ba jami'a ba. Kaga mu kuma mun samu ƙarfin muka yi ta abin da ya kamata mu yi. Washe gari muka ci gaba da tallafawa masu wannan 'yan matan, da kuma muka yi duk abin da ya kamata mu yi. A yanzu haka muna kan bincike menene ya kawo wannan hatsarin gobaran, kuma menene za a yi a gaba saboda a kiyaye afkuwan irin wannan masifa a gaba.
Ƙarshen rahoton kenan, Ado Yaro Gashuwa, Al'umma TV, daga Damaturu, jihar Yobe.
Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanin labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta saka ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 34 na faɗin jihar. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da biyan kuɗaɗen da hukumar shirya jarabawar kammala sakandare take bin jihar. Haka ma kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta kama wasu masu ƙera makamai a jihar Filato. Wasu ɗaliban makarantu a ƙaramar hukumar Bade da Jakusko sun samu tallafin kayan karatu da rubutu kyauta a jihar Yobe. Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya sun gudanar da taro akan matsalar tsaro da halin ƙuncin da yankin Arewa ke ciki. Ƙungiyar haɗakar malamai da ma'aikatan jami'ar jihar Yobe sun tallafa wa ɗaliban da ibtila'in gobara ta ƙona wa ɗakunan kwana a jami'ar jihar Yobe. Duka-duka labaran kenan a madadin jami'in da ya sada ni da ku, Ibrahim Abdulmalik, ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti ke cewa ma'assalam.